Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Birnin Sarauniya, littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi ana sanar da ku. Za mu ci gaba da labarin da Farisu ke bamu. Farisu ya cire cewa gandiroban ya dube ni, ni ma na dube cikin ruɗewa, sannan ya ce da ni, "Ka rufe ƙofar ɗakin kuwa?" Na yi galala ina dubansa, hakan shi ya tabbatar masa da cewa ban rufe ba. Irin kallon da gandiroban ya yi min a lokacin ban san da abin da zan fassara shi ba. Dawo da baya gandiroban ya ce da Acibulus, bai ko damu da ya tausasa muryarsa ba. Har Acibulus ya juyo zai dawo sai kuma ya fasa. Har zuwa yanzu da nake baka labarin nan na kasa gane abin da ya hana Acibulus bin umarnin gandiroban nan. Acibulus ya nufi gindin katangar da gudu, tsanin yake ƙoƙarin kaiwa tun kafin ya yi ƙwararan taku huɗu, wasu masu gadi gandirobi uku suka fito daga cikin duhun daren suka rufa masa baya. Kayan da ke jikinsa ba su yi masa amfanin komai ba saboda gandirobobin sun ga ƙoƙarin tserewa yake yi. Biyu daga cikinsu suka kai wa ƙugunsa cafka, ya juyo a fusace sa hannunsa mai kamar ƙafa ya naushi ɗaya gandiroban a fuska. A nan take ya baje ƙasa. Ko da ɗaya gandiroban ya ga abin da ya faru sai ya ja da baya ya ja kunamar bindigarsa ƙyat-ƙyat. Acibulus bai ga abin da yake ba, don haka sai ya zaci ko tsorata ya yi, sai kawai ya nufi tsanin ya fara takawa cikin sauri, bai ko damu da ya duba abin da ke faruwa a bayansa ba. Ƙaran bindiga ya cika ko'ina cikin gidan yaron. Muka yi tsalle gefe guda muka kwanta cikin ciyawa, hannayena a toshe da kunnena. Wannan shine karo na farko da aka taɓa harba bindiga a gabana. Acibulus ya sandare a jikin tsanin sannan ya faɗo da baya bai ko shura ba. Kafin ƙiftawa da bismillah, gandirobobi sama da 20 sun zagaye shi suna jujjuya shi kamar waina. Sannan ne to wani daga cikinsu ya ba da izinin su warwatsu a cikin gidan yaron domin su nemo ni. Sannan ya ba da izinin wasu daga cikinsu su haura katangar ta yin amfani da tsanin. A tunaninsu ni tuni na haura. Duk wannan a kan idonmu ya faru, kuma duhun dare da kuma baƙin hadarin da ke haɗuwa a sararin samaniya su suka dakushe hasken farin watan da zai iya tona mana asiri. "Tashi ka bi su," gandiroban ya ce da ni bakinsa na rawa. Da farko ban gane abin da yake nufi ba, sai bayan da na ɗan nutsu sannan ƙwaƙwalwata ta ganar da ni abin da yake nufi. Har yanzu wasu gandirobobin na ɓullowa daga cikin duhun daren suna warwatsuwa da sauran wasu mutum biyu suka zo wucewa ta dab da mu. Suna wucewa sai na yi zumbur na miƙe, sannan na ce da gandiroban da ke kwance rub da ciki, "Na gode, sai wata rana. Kada ka damu da ni, kai dai ka yi ta kanka." Na girgiza kaina sannan ba tare da na dube shi ba sai na rufa wa mutane biyun baya. Muna zuwa sai na ga sun kama tsanin suna tsallaka katangar, jikina na rawa, ni ma na kama tsanin. Kowane lokaci tsammani nake zan ji an cakumi ƙuguna, amma hakan bata faru ba. Sa'a ta fi manyan kaya. Mu takwas ne muka haura katangar ba tare da ɓata lokaci ba sai na ga kowa ya yi nasa guri a gurguje suna ta lalube-lalube na cikin duhu. Ina cikin gudu sai Allah ya kawo ni daidai wani gidan bariki. Na yi ajiyar zuciya sannan na duba bayana, babu alamar gandirobobin nan. Ban ɓata lokaci ba sai na nufi gidan barikin. Saman benen an rubuta cikin manyan haruffa, Sarauniya Hotel. Kiɗan zamani na tashi daga cikin wasu manya-manyan lasifiƙoƙi guda huɗu, mutum tara ne a ciki. Babban ɗakin shagalin otel ɗin biyar mata ne cikakkun 'yan bariki, huɗu kuma mazaje ne sun sha giya sun yi tatil. Da ƙyar wasu daga cikinsu suka ɗago ido suka dube ni, uku daga cikinsu suna rawa, biyu kuma suna hira a can gefe. Kuma mutum uku ne suna daga kwalbar barasa daga can ƙuryar ɗakin, kuma wani mutum ne dogo mai tarin gashin baki yana karatun jarida. Karan sigari a hannunsa na hagu. Ganin mutumin shi ya sa jikina rawa, tabbas na san mutumin. Na matsa kusa da shi sannan na ce, "Sagir." Ya ɗago kai ya dube ni cikin mamaki. Ban yi kuskure ba, tabbas na san shi, maƙwabcinmu ne, tsakanin gidanmu da nasa gidaje uku ne tsakani. Farisu, ya kira sunana. Sagir ya girgiza kansa cikin mamaki. A tunanina yana shakkar abin da ya gani ne. Dogon gemun da ke fuskata bai hana shi gane ni ba. "Ba mafarki kake ba Sagir," na ce da shi, "ni ne kake gani ba wani ba." Ya dubi kayan da ke jikina zai magana sai na ɗaga masa hannu. "Ka zo da motarka?" na tambaye shi. Ya gyaɗa kai, na yi ajiyar zuciya. "Kai ni gida," na ce da shi. Bai yi min musu ba na Na kuma yi mamaki saboda duk zamansa a unguwarmu babu wata ƙwaƙƙwarar mu'amala da ta taɓa shiga tsakaninmu. Kasancewarsa mai ƙaurin suna a unguwar, babu wanda ke shiga harkarsa saboda tsabar fasikancinsa. To amma ga mamaki na sai gashi yau zai taimake ni. Wani lokaci da can da ya wuce ina ɗaya daga cikin masu zaginsa. Muka nufi wajen fakin ɗin motoci da ke otal ɗin. Muna zuwa sai ya buɗe ƙofar mota Peugeot ce 504 fara, na yi wuf na faɗa cikin motar ina zazzare idanu. Kowane lokaci tsammani nake za a daka min tsawa, amma har ya sa wa motar giya muka fara tafiya babu abin da ya faru. Ina zan kai ka? Ya tambaye ni yana yanayin yi min huci a fuska. Na yi sauri na ɗauke hancina saboda warin giyar da ke fita daga hucinsa. Gida za a kai ni, na ce da shi, sannan na ci gaba da cewa amma za ka jira ni a ƙofa, akwai kayan da nake son ɗaukowa, idan na ɗauko su za ka taimake ni ka ƙarasa da ni tashar jirgin ƙasa. Ina fatan ban takura maka ba, na tambaye shi. Sagir ya gyaɗa kai ba tare da ya dube ni ba. Lokaci-lokaci kan motar kan ɗan ƙwace daga hannunsa, da ƙyar yake dawo da ita kan titi. Na rufe idona ina addu'a Allah sauke mu lafiya. Har yanzu unguwarmu tana nan kamar yadda na bar ta shekaru 3 da suka wuce, amma sai dai babu wani ƙwaƙƙwaran sauyi a tattare da ita in ka ɗauke wasu 'yan gyararraki da ake yi wa wasu gidajen da ke layin, amma gidanmu baya cikin gidajen da aka yi wa gyara. Sai dai na lura da tulin yashi da kuma tarin bulallukan siminti masu yawan gaske daga ɓangaren arewa na gidan. Ina zuwa na ce da shi da Sagir. Ban jira ya ce wani abu ba sai na buɗe ƙofar motar sannan na nufi ƙofar gidanmu. Na tura ƙofar, ga mamaki na sai ta buɗe. A daidai lokacin ne to na ji babban ladanin unguwarmu ya ƙwala kiran sallar asuba. Sai na daina mamakin ganin ƙofar a buɗe, na san babana ne ya buɗe ta. A ƙa'ida a kullum ƙarfe 3 na dare yake tafiya masallaci. Ɗaki na yana nan kamar yadda na bar shi, babu ko ɗan makulli a buɗe ɗakin, sai wata waya aka yi amfani da ita aka ɗaure. Na kunce wayar sannan na shiga ɗakin a hankali ina ‘yan dube-dube. Bayan ɗan lokaci idona ya saba da duhun ɗakin, na janyo wata tsohuwar kujera da ke ƙuryar ɗakin, ban san da zamanta ba, a tsammani na bayan tafiya ta aka kawo ta. Amma in ka ɗauki baƙuwar kujerar da ke ɗakin komai na nan yadda yake. Na taka kujerar sannan cikin hanzari na kama saman silin ɗin na jijjiga da ƙarfi. Tuni daman duk gara ta cinye silin ɗin. Don haka jijjigawa ta huɗu sai silin ɗin ya ɓarke. Na zura hannu sannan na yi ajiyar zuciya. Har yanzu akwatin na gurin. Na janyo ta cikin hanzari na ajiye ta a tsakar ɗaki sannan na yi waje da sauri. Har yanzu Sagir na nan cikin motar zaune ya ɗora kansa a kan matuƙin motar. Sagir, na kira sunansa, don Allah ba ni aron cocila ko kuma ashana. Bai yi magana ba sai ya buɗe wani ɗan akwati da ke gaban motar ya ɗauko wata 'yar siririyar tocila mai kamar biro amma ta fi biro kauri da kaɗan ya miƙo min. Na juya da sauri na nufi cikin ɗakina, ina zuwa sai na buɗe akwatin na dallara hasken tocilar cikin akwatin. Kuɗin suna nan damin wazobiya wazobiya. Wani zazzafan gumi ya lulluɓe ni, gabana na dukan uku uku, sai na ɗauki dami ɗaya na wazobiya ina juyawa a hannuna. Gabana ya faɗi ras. Da na lura da cewa damin kuɗin da ke ƙasan wanda na ɗauke ba kuɗi ba ne, fararen takardu ne a shirye an yi musu yanka irin na kuɗi. Cikin rawar jiki sai na ɗaɗɗauke damin wazobiyoyin da ke saman akwatin. Ga mamaki na sai na ga ashe duk ƙasan akwatin dami-damin yankakkun takardu ne farare sol, sannan kuma su ma dami-damin kuɗin da ke saman akwatin takarda ne da ke sama su kaɗai ne na gaskiya, amma sauran duk fararen takardu ne. Wani abu ya taho tun daga tsakiyar kaina har zuwa babban ɗan yatsana na ƙafa. Na ji juwa ta fara ɗaukata, yawun bakina ya ƙafe, bugun zuciyata ya ƙara sauri. Na yi gaggawa na zauna jagwab a daban ɗakin na jingina bayana da jikin ƙarfen gadona. Na gama yawo, na ce, na gama yawo, na ce a cikin zuciyata. Tuni rigata ta gama jiƙewa sharƙaf da gumi kamar ana zuba min ruwa. Ban san iya tsawon lokacin da na yi a gurin a jingine ba. Na yunƙura na tashi tsaye, duk ƙwaƙwalwata ta rikice, ba ta nuna min komai sai shirme. Na nufi ƙofar ɗaki sannan na karkata na nufi ƙofar gida da niyyar na ga halin da Sagiru yake ciki. Idanuwana duk sun rufe, dishi-dishi nake gani. Lokacin da na isa ƙofar gida sai na tarar da Sagiru a jingine a jikin motar. Na matsa kusa da shi, ban lura da sauran waɗanda ke tare da shi ba. Sai bayan da na zo dab da shi ne to muka yi ido huɗu da su. Su shida ne 'yan sandan, kowannensu riƙe da bindiga. Tun kafin na gama ƙare masa kallo na ji ƙarfen ankwa ya ritsa hannuna, sannan kowanne daga cikinsu ya cafki inda yake so a jikina.
A daidai lokacin ne to baƙar motar shiga ba biya ta shigo cikin layin, hasken fitilar motar ya haska shauran duhun da ke layin. Tuni har mutane sun fara dawowa daga masallaci. Tun daga cikin motar suka fara luguguyta ni. Abin da ya faru a ranar wani abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Haƙiƙa na wahala a ranar, abin babu daɗin ji. Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Na takura a ɗan ƙaramin ɗakin mai kama da gwangwanin kifi sadin. Mai kama da gwangwanin kifi sadin, ko ƙafafuna bana miƙewa sau ɗaya kuma ake bani abinci a rana. Na rame na zama kamar taɓarya. Yau wata na ɗaya kenan babu kwana biyu a ɗakin. A ranar da aka kawo ni babu irin azabar da ba a gallaza min ba. Daga ƙarshe na ba su labarin ganduroban da ya taimaka mana muka tsere. To amma yadda na sami labari daga baya, ba a ko sami labarin wanda ya ƙara ganinsa ba daga ranar. Ina nan a takure a cikin akurkin ɗakin, na gwammace mutuwa da rayuwa. A safiyar wata Litinin da na ji duk hayaniya ta cika ko'ina cikin gidan yarin. Wata ɗaya kenan da dawowata. Na yi shiru ina sauraron hayaniyar, sai na ji kamar sowar murna ake yi. Ni dai ba ni da ko damar motsawa ballantana in taɓuka wani abu. Misalin ƙarfe 11 na rana wasu gandarobobi samari guda huɗu suka nufi inda nake. Ga mamaki na sai na ga sun buɗe akurkin sannan suka umarce ni da na biyo su. Na tashi da ƙyar na fara tafiya sai na faɗi. Suka zo da sauri suka tashe ni sannan suka rirriƙe ni suka nufi wani makeken ɗaki mai kama da ɗakin taro. Fursunoni kamata sun kai kimanin 200 a cikin ɗakin, aka umarce mu da mu zazzauna. Sannan ne to wani mutum dogo kakkaura wanda nake tsammanin shine shugaban gidan yarin ya fara bayani. Da farko ina son na sanar da ku cewa an yi sauyin sabuwar gwamnati a ƙasar nan. Muka yi shiru muna sauraron sa, amma abin mamaki sai na ga wasu daga cikin fursunonin har dariya suke. Ni kuwa a gurina canjin sabuwar gwamnati shirme ne, ina ni ina murna don an samu sauyin sabuwar gwamnati. Ya katse tunanina lokacin da ya ci gaba da cewa mai girma da adalci sabon shugaban ƙasa ya ba da izinin a yi wa duk wanda ya yi shekara 3 a gidan nan afuwa, ko da kuwa ɗaurin rai da rai aka yanke masa. Ba a bari ya ƙarasa ba sai sowa da kukan murna suka cika gurin, wasu suka faɗi sumammu don daɗi, wasu kuma suka rungume junan suna kukan yi wa juna barka. Gobe ne ranar da aka ba mu izinin mu sake ku, saboda haka kowa sai ya kwana cikin shiri. Na lumshe idanuna ina mai godiya ga Allah da ya tserar da ni daga wannan masifa. Na kasa gaskata abin da kunnuwana suka jiye min. Gobe ne ranar da aka ba mu izinin mu sake ku. Na ji amsa kuwan maganar mai jawabin tana ruri cikin kunnena. Shin anya kuwa hakan zai iya zama gaskiya? Na tambayi kaina. Ga mamaki na sai na ji babu abin da ya fara faɗo min a zuciya sai Salma. Wannan hauka ne, na ce da kaina, ita ce matar da ta yi sanadiyyar faɗawarka halin da kake ciki a yanzu fa. Wata zuciyar ta ce da ni. Ranar Talata ranar farin ciki ce a gare mu, tun da asusuba 'yan fursuna ke ta hargowa. Ni kuwa zuciya ta cike da tunanin irin sabuwar rayuwar da zan gina wa kaina. Gabana ya ɗan yi ras, har yanzu dai ba ta sauya zani ba. Ana nan dai gidan jiya, ko da yake zama da talauci dai ya fi kwanciyar hankali fiye da zamana a nan. Abin da ya fi damuna a yanzu shine ko da na fita sabuwar duniyar da nake shirin komawa a yau, to da wahala na kasance cikin jin daɗin rayuwa, domin na san ko aiki na nema da wahala na samu a matsayina na gwanjon fursuna. Ban ƙarasa tunani ba sai aka yi kiranmu, sannan aka ba mu izinin yin wanka ga duk wanda ke so. Nan da nan wasu daga cikin 'yan fursuna suka tuɓe a take a nan sararin Subhanahu wa ta'ala suna wankansu, ba su ko damu da su ɓoye tsiraicinsu ba. Ƙarfe 7 na safe daidai aka buɗe wani tangamemen ɗaki wanda ke ɗauke da tulin tsummokaran fursunonin da ke gidan. Sannan aka ba da izinin kowa ya shiga ya duba nasa. Wasu da dama suka yi ta ɗaukar kayan wasu na sawa. Na yi sororo a tsaye, zuciya tana ta waswasi. Na san ko da na ga nawa kayan ba za su yi min wani amfani ba, domin duk sun kyakkece tun lokacin da muka fafata da su Ijakala. A daidai lokacin ne wani ganduroba saurayi ya nufo ni. Da farko gabana ya faɗi, a tsammani na za a ce an fasa afuwar da aka yi min. Amma saɓanin hakan sai na ga ya yi murmushi sannan ya miƙo min wata shuɗiyar jakar leda. Na karɓa cikin mamaki. Sannan ganduroban ya karkace ya zaro wata guntuwar takarda daga aljihunsa ya miƙo min. A jikinta an yi rubutu cikin siraran haruffa kamar haka: Na gode wa Allah da ya dawo min da kai masoyina, duk da yake na san ka tsane ni, har yanzu ni ina nan ina son ka cikin zuciyata. Salma. Jikina na rawa na buɗe jakar, wando da riga ne a ciki ɗinkin shadda shuɗiya mai dogon ciki a gabanta. A take a gurin na warware sannan na ɗan ɓoye a bayan.
Na ɗan ɓoye a bayan wani gini na sa kayan kamar ta auna ne sun yi min daidai. 7:30 daidai aka sallame mu, sai dai na bari duk sun gama ficewa sannan na nufi ƙofar a hankali. Wani daga cikin dattijawan da ke gadi a tangamemen ƙofar fursunan ya dube ni sannan ya ce, "Allah ya ba da sa'a, ka ji ɗan samari. Allah ya kiyaye gaba." Na dube shi na ce, "Amin baba." Hasken ranar da ke ƙoƙarin tasowa tsakiyar samaniya ɗan dallare min idona. Na ɗaga tafukan hannuna ina ƙoƙarin kare idanuna. A daidai lokacin ne to na hango tana ɗago min hannu. Da farko da na yi niyyar share ta, amma sai da zuciyar ta ce da ni, tunda babu wanda ya zo tare ka, mai zai hana ka je? Tun kafin na ƙarasa inda take ta nufo ni da sauri muka haɗu a hanya. Sannan ta kama hannuna muka nufi zungureriyar motar da ke gindin ƙatuwar bishiyar da ke dab da ƙofar gidan yarin. Ta buɗe min gidan gaba na shiga, sannan ta zagaya ta hau kujerar direba ta tada motar. Sannan ta tuƙa muka fice daga farfajiyar gidan fursuna a hankali kamar masu tafiya akan hayaƙi. Farusu, Salma ta kira sunana a sanyaye, har yanzu baka daina fushi da ni ba ko? Ta tambaye ni, tambayar ta so ta bani haushi. Na ɗago kai a hankali na dube ta, ita ma ta dube ni, na ji zuciyarta ta buga har yanzu tana nan da kyawunta kamar yadda na san ta shekaru 3 da suka shuɗe. A tunanina har ta fi da kyau. Na ɗauke kaina ina duban waje ta cikin tagar motar. Bayan 'yan mintuna sai Salma ta ɗauke kan motar sannan ta yi kwana muka bi dogon lungu sannan muka ɓulle a kwanar da za ta shiga har layin gidanmu. Nan Salma ta tsaida motar, ta juyo a hankali ta dube ni sannan ta ce, "Farisu, ina son ka gane wani abu, wallahi idan baka daina fushi da ni ba ban san yadda zan yi da rayuwata ba." Na yi shiru ina duban cikin layinmu, daga inda muke ina iya hangen gidanmu. Da ga mamaki na sai na ga an ruguje gidan ana sake masa fasali har an kusan kammalawa. Har an kusan kammalawa. Na kuma yi mamakin ganin cewa tuni leburori sun fito aiki. Duk da yake kuwa sanyin safiya ce. Salma ta lura da kallon mamakin da nake wa gidan, sai na ga ta yi murmushi. Wannan shi ya tabbatar mana cewa ita ta sa aka gyara gidan. Salma ta dube sannan ta ce, "Dan Allah Farisu ka yi min magana ko na ɗan ji sanyi a zuciyata. Wallahi Farisu in ba aure na kai ba bana jin zan iya rayuwa. Begenka ya kama ni a wuya, babu damar kaucewa." Ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci sannan ta cigaba da cewa, ka ceci rayuwata Farisu. Idan ka ƙi aure na ƙarshen rayuwata ya zo kenan. Na san begenka ne zai kashe ni. Idanunta suka yi raurau sannan ƙwalla ta fara zuba a kan kyawawan kumatunta. Na dube ta kallo irin na ido da ido sannan na ce da ita a karo na farko, "Nawa za ki biya ni?" Ta dube ni cikin kaɗuwa sannan ta ce, "Me kake nufi Farisu?" "Abin da nake nufi shine miliyan nawa za ki biya ni kafin na aure ki?" na tambaye ta. "Haba Farisu, yanzu sai na ba kuɗi za ka aure ni, ba ka ƙaunata ne?" Na yi mata kallon hadarin kaji sannan na ce, "Ƙwarai kuwa sai kin biya ni zan aure ki. In har kin damu da na aure ki ɗin, to ki cika min alƙawarin da muka yi da ke na miliyan 3. Kin san fa har yanzu baki cika alƙawarin ba ko? Ko kin cika?" Na yi wuf na buɗe ƙofar motar kafin na gama fita sai ta riƙe hannuna. "Ka yi min rai Farisu, don Allah ka saurare ni." Na fincike hannuna sannan na fice daga motar na nufi gida zuciyata na raɗaɗi. "Farisu," ta kira sunana, muryarta na rawa ta na juyo na dube ta ta kifa kanta akan matuƙin mota tana kuka. Ban koma ba sai na nufi gida, ban sake juyowa ba. Ko da nake shiga sai na tuna farkon haɗuwarmu da ita, inda ta dafa hannun da lallausan tafukan hannun sannan sautin sassanyen muryarta mai ratsa ƙashi da ɓargo ya sake dawowa zuciyata inda take cewa, "Ba za ka faɗa min sunan naka ba?" Na kama ƙofar gidanmu zan shige amma ban iya hakan ba sai da na juya na dubi inda Salma take. A daidai lokacin ne na ga ta tashi motar, ko da muka haɗa ido da ita sai ta ɗago min hannu ta ja motar a hankali ta fice daga layin a hankali. Na girgiza kaina cikin takaici, ni kaina ba a son raina na yi mata haka ba. Ga mamaki na sai na ji ƙwalla ta cika min ido. Salma na kira sunanta a cikin zuciyata a sanyaye. Ƙarshe. To jama'a, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi, littafin Birnin Sarauniya Naziru Adamu Salihi. Da yake dai akwai ci gaban labarin El Mahdi, Hindu, Salma da kuma Farisu. Sunan ci gaban labarin shi ma littafi ne mai zaman kansa mai suna Mutuwar Kasko. In Allah ya yarda za ku ji mu da wannan littafi na Mutuwar Kasko nan ba da daɗewa ba. Amma zai ɗauki lokaci don yanzu babu littafin a hannunmu. Dole sai mun shiga rumbun littattafanmu mun zaƙulo sannan mun dubo sai mu kawo shi mu karanta muku. To kar dai ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan.
Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.